Guzurin ɗalibai, shiri da ke tattauna muhimman batutuwa kan hanyoyin neman ilimi da aiki da shi domin amfanar ɗalibai, wanda Abdullahi Ashwar ke gabatarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannunmu da haɗuwa a cikin wannan shiri mai taken guzurin ɗalibai. Idan ban manta ba, a cikin wannan shiri har yanzu muna kan maudu'i mai taken guzurin ɗalibai, kuma muna kan a marhala ta uku, tunda mun gama ta farko, karatun ɗalibi, mun yi duk jawabai da suka kamata a game da ita. Sannan kuma muka yi ta biyu, tarbiyyar ɗalibi, ita ma cikin ikon Allah mun kawo duka wasu jawabai da ya kamata mu kawo akan wannan. To insha Allahu marhala ta uku, kamar yadda muka tsara, ita ce alaƙar ɗalibi da malami, kuma yanzu za mu fara ta insha Allah. To alaƙar ɗalibi da malami, abu na farko akwai yadda alaƙar ya kamata ta kasance. Za mu ji yadda alaƙar ya kamata ta kasance, yadda alaƙar ɗalibi da malami ya kamata ta kasance. To a tsakanin ɗalibi da malami akwai girmamawa da darastawa da kuma ƙoƙarin ƙauna da shaƙuwa da kyakkyawar fahimta. Dole ne a tsakanin ɗalibi da malami a samu wannan. Dole alaƙar tasu ta kasance ba wai alaƙa ce kawai ta iya karatu ba, alaƙa ce ta rayuwa. Kamar yadda wasu suke cewa alaƙar ɗalibi da malami ya kamata ta kasance kamar ta sufi da muridinsa. Ɗaya ya riƙa jin shi a cikin ɗayan, ɗaya ya riƙa jin zuciyarsa alaƙance da ɗayan. To a nan tunda muna bayani akan ɗalibi ne, ba bayani akan malamai ba, za mu fi mai da hankali akan shi ɗalibin me ya kamata ya yi. To ala ayyi halin, ɗalibi ya kamata ya ƙaunaci malaminsa, ya girmama shi, ya darasta shi, ya masa ladabi da biyayya, sannan kuma ya kasance yana fahimtarsa. Me muke nufi da fahimta? Ma'ana ya zamana yana masa kyakkyawan zato. Kada ɗalibi ya riƙa kinsa a ransa cewa malamin nan mutumin banza ne, malamin nan zai cutar da ni, kai in ban ankara ba sai ya min kaza. To irin wannan ba zai zama cikakken malami a gurinsa ba, kuma ba zai samu cikakken ilimin da ake buƙata. In ya san ma wani mutum yana da irin wannan, to kada tun farko ya yarda mutumin ne ya zama malaminsa. A ka san gurin wani malami ne kana zargin ɗabi'arsa, to kada ka je neman ilimi gunsa. Ko wata makaranta ce ka san ga da malamanta suke nan, ba ka samu nutsuwa ba, to yana da kyau kada ka kai kanka irin wannan makaranta. Amma in dai an riga an miƙa kai ga juna, to akwai buƙatar a riƙa jin kyakkyawan zato, husnul zanni. Mutum ya riƙa ƙaddarawa cewa malami zai mai abin da zai taimake shi ne, zai faɗa mai abin da zai amfane shi ne. To saboda haka ya zamana yana sallama wa malami ta wannan fanni. Idan malami yana gaya masa abu, ya tsaya, ko da malamin kuskure, tunda malami yakan iya kuskure, ba wai a ma'asumi ba ne shi, mutum tara yake bai cika goma ba, zai iya kuskure. Amma abin da ya kamata shi ya yi shine idan malamin sai kuskure, sai ya masa kyakkyawan zato cewa nan gurin kuskure, amma haka ba zai sa ya rena shi ba saboda kuskuren nan, ko kuma ya kaddara ko ba shi da ilimi ko wani abu makamancin wannan ba. To sai kuma abu na gaba da za mu tattauna a kai shine sanin darajar malami. Yana da kyau idan an ce mutum ya girmama malami, ya gane malamin nan ya darajarsa take. To malami yana da daraja ta sigogi guda biyu. Za mu kalli abin ta fuska biyu ne. Abu na farko, kasancewarsa mai ilimi. Abu na biyu kuma, kasancewarsa mai ilmantarwa. To kasancewarsa mai ilimi, wannan daraja ce ta farko, saboda duk mai ilimi yana da ƙololuwar daraja fiye da kowa, sakamakon ilimi shine abin da ya fi komai daraja a duniya. Ilimi da shi ake sanin me za a aiwatar, da me za a zauna lafiya, da me mutum zai ɗabi'antu, da me za a iya samun abinci, da me za a iya gina birane a raya su, da me mutum zai iya bauta wa ubangijinsa, da me mutum zai samu tsira. Ita kanta rayuwar da aka zo yin ta ne domin bauta ga Ubangiji, a samu rabauta a lahira, da me mutum zai samu wannan idan ba ilimi ba? To hakan ya nuna ilimi shine ƙololuwar komai. Saboda haka wanda ya mallaki ilimi shine a saman komai da kowa. To Allah yana matuƙar ganin daraja ta malamai. Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum, mafi darajar ku a wajen Allah shine wanda ya fi ku taqwa, wanda ya fi jin tsoron Allah. Sannan kuma ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, lalle wanda yake jin tsoron Allah a cikin bayinsa su ne malamai.
To hakan ya nuna cewa malamai suna da wannan ƙololuwar daraja, tunda mafiya tsoron Allah su suka kasance mafi darajar mutane. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal ulama'a warasatul anbiya, lalle malamai magada annabawa ne. Me yasa? Yace saboda sun gaji ilimi. Kuma ya ce lam yurathu dinaran wala dirhaman, su ba su gaji dinare, ba su gadar da dinare ko dirhami ba, ha ilimi suka gadar. Yace faman akhadha bihi akhadha bi hazzin wafirin, duk wanda ya riko da shi yayi riko da wani rabo wanda yake mafi ƙarfi, mafi yalwa. To haka yana nufin mutum mai ilimi yana da wani mataki na ƙololuwar daraja a karan kansa ma mai ilimi, tun kafin a zo ga ɗayan babin na ilmantar da wasu da yake. Haka zalika sanda mala'iku za su yi wa Annabi Ibrahima bishara, Allah ya ce wa basharnahu bi gulamin alim, sai suka yi masa bishara, suka yi masa albishir da wani ɗa mai ilimi, zai samu ɗa mai ilimi. Saboda darajar ilimi sai aka sanya ta a matsayin abin da za a yi wa wani annabi bishara da shi. Kuma kamar yadda muka faɗa a baya, annabawa sun fi kowa daraja a wajen Ubangiji, saboda haka malamai su ne magadansu, su suke gaya wa mutane gaskiya, su suke faɗakar da al'umma kamar yadda annabawa suke. Ma'ana su suka gaji annaba kenan a cikin al'umma. Wannan ya nuna cewa suna da daraja mai ƙololuwa. Saboda haka mutum ya tabbatar da cewa yana girmama malami a karan farko wannan matakin na daraja. Sai abu na gaba shine kasancewarsa mai ilmantarwa. Kasancewar malami mai ilmantarwa ta nuna cewa shi ma yana da daraja ƙari akan daraja da muka ambata ta baya. Me yasa? Idan da malami ya sami ilimi a karan kansa ya riƙe bai ilmantar ba, to ya kasance wannan ilimi bai zaga cikin al'umma ya amfane su ba. To amma watsa ilimin da yake imma ta bakinsa ko ta makarantarsa ko ta waɗanda suke zuwa su same shi ya sanar da su ko ta rubuce-rubuce da yake yi da makamantansu, hakan yana nuna cewa al'umma tana ci gaba da moruwa da wannan ilimi, kuma zai ci gaba da zagawa, ba shi kaɗai zai sani ya masa aiki ya masa amfani ba, a sauran al'umma ma za su sani su ma ya musu amfani sanadiyyar wannan malami da ya sani. Mutane da yawa ya fitar da su daga cikin duhu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mafi alkhairin ku shine wanda ya san alqur'ani kuma ya sanar da shi. Shi yasa aka ce ya sanar da shi, ba wai ya sani a iyakaran kan shi ya shiru ba. Kamar yadda Annabi ya ce ballighu anni walau aya, ku isar da sako daga gare ni ko da aya ɗaya ce, ko da aya ɗaya ce, ku isar da sako daga gare ni. To yana da kyau mutum ya gane wannan daraja ta malami ta wannan siga. Sai kuma abu na gaba, kamar yadda muka sani a darajar malami akwai mutane da yawa sun yi jawabi iri-iri. Akwai wani mawaƙi ma yana cewa laulal muallimu ma kana al-atibba'u wala tafannana fil i'mari banna'u. Yace da ba dan malami ba ba za a samu likitoci ba, haka zalika ba za a samu injiniyoyi da makera a fannoni ba. Yace faltukrimuhu wala taqsu alaihi fama ahanahu ghairu man fi aqlihi da'u. Saboda haka ku girmama shi, kada ku rena shi. Duk wanda ya wulaƙanta malami, ya ce babu mai wulaƙanta malami sai wanda a cikin hankalinsa akwai cuta. Yace da'ul jahalati bil idlali yadfinuna, cutar jahilci ita kuma da wulakantarwa take binne mu. Haka zalika Ahmadu Shauki yana cewa qum lil muallimi waffihi tabjila kadal muallimu an yakuna rasula. Yace ku sara wa malami, lalle girmansa mai matuƙar girma ne, kiris ya rage malami ya zamanto manzo. A alimta ashrafa aw ajalla min alladhi yabni wa yunshi'u anfusan wa uqula. Yace shin ka san wani wanda yafi shahara ko yafi girman daraja akan wanda shi yake gina hankula da ɗabi'o'i na mutane? Malami shi yake da wannan daraja. Sai ya ce subhanaka allahumma khaira muallimin. Saman malami wanda yake yafi kowa, yafi malami daraja kadai shine wa?
Allahu subhanaka Allahumma khaira muallimin. Yace tsarki ya tabbata ga Allah, mafi alkhairin malami. Allamta bil qalamil qurunal ula, kai ka sanar da alƙalami, ka sanar da mutane na ƙarnonin farko. Akhrajta hadha al-aqla min zulumatihi, ka fitar da wannan hankali daga cikin dubbansa. Wa hadaitahu nural mubina sabila, sannan kuma ka shiryar da shi zuwa haske bayyananne na hanya. Wa qaba'tahu bi yadil muallimi taratan, sannan ka ɗabbaƙa shi a wani lokaci cikin hannun malami. Sadi alhadidu wa taratan mas'ula, ƙarfe yayi tsatsa amma sai wayi gari ya zamanto mai walwali, duk sanadiyar mai malami. Ma'ana al'umma ta lalace, sanadiyar mai ilmantarwa sai a samu ta gyaru. Mutum zuciyarsa ta yi tsatsa, sanadiyar malami sai ya samu tarbiyya da nutsuwa da ilimi, ya samu saiti. To wannan shine darajojin malami guda biyu. Daraja ta farko matsayinsa na mai ilimi, daraja ta biyu matsayinsa na mai ilmantarwa, kamar yadda muka faɗa.
Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.